شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 274 a karatun Al'adabul Mufrad da muke gabatarwa, littafin al'imam Bukhari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gafara tare da shi. Za mu yi ƙoƙarin gabatar da sharhi ga hadisi na 228 zuwa hadisi na 236 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan rataye dorina, bayani akan rataye dorina a sunnar Manzon Allah. Amma za mu fara gabatar da babi na 584 tukuna, shine babu tayammuni bil matar, babi game da neman albarka ta ruwan sama. Da Larabci kalmomi guda biyu suna ɗaukan ma'ana ɗaya, da attayammun da kuma attabarruk. Da ɗaɗɗun masana harshen Larabci sun tabbatar mana da haka. Daga cikinsu akwai al'imam Nashwan bin Sa'idin Alhimyari, wani malamin Yaman masanin harshen Larabci wanda ya rasu a hijira ta 573, shekara 872 da suka wuce. Akwai littafinsa da ake kira Shamsul Ulum, yana cewa tayammunu bishai'i ai tayammana bishai'i ai tabarraka bihi. Da kalmar at-tayammun da kalmar at-tabarruk duk suna da ma'ana ɗaya. Da aka ce at-tayammun ana nufin neman albarka, hakanan ma at-tabarruk. Al-Imam Bukhari ya kawo kalmar at-tayammun a nan, ma'anarta at-tabarruk. Za ka gani a Lisanul Arab a juzu'i na 14 shafin 458. Hakanan Ibnu Hajarin, littafin Fathul Bari, a juzu'i na farko shafi na 235 ya ce a tayammunu idh huwa lafzun mushtarak bain al-ibtida'i bil yamin wa ta'atu shay'i bil yamin wa tabarruk bi qasd al yamin. In ka fara abu da dama sai a yi kalma da attayammun. Hakanan kuma idan ka nemi albarkan abu ana kiransa attayammun, yani qasdul yamin ana kiransa attayammun. Sannan attabarruk shi ma yana ɗaukan ma'anar attayammun. Da littafin Umdatul Qari, littafin Alhafizul Aini, shi ma mai sharhin Sahih Bukhari, a juz'i na 21 shafin 273. Haka za ka gani a sharhul Imam Suyuti ga Sunan Ibn Majah a juz'i na farko shafin 252. Abinda al-Imam Bukhari ke nufi da wannan babi shine Mutum ya yi fatan samun albarkan Allah a cikin ruwan sama shine at-tayammunu bil matar. حدثنا بشر بن الحكم العبدي قال حدثنا محمد بن ربيعة الكلابي عن السائب بن عمر المخزومي عن عبد الله بن عبيد الله بن أبي مليكة. عبد الله بن عبيد الله ابن أبي مليكة تابعيني عن ابن عباس ya karbo hadisin Abdullahi bin Abbas. Wato yana ba da labarin Abdullahi bin Abbas, shi kuma Abdullahi bin Abbas sahabin manzon Allah ne. Abdullahi bin Abbas yana cikin sahabban Annabi Muhammad. Annahu kana, Abdullahi bin Abbas ya kasance, idza matarati sama'u, idan sama ta saukar da ruwa, wato idan an yi ruwan sama, ya ƙulu yana cewa, ya jariya, ya ke yarinya baiwa, idan budurwa ce ana kiranta aljariya, hakanan yarinya ƙarama ita ma ana kiranta aljariya, amma anan yana nufin baiwarsa, yana kiran baiwarsa. Abdullahi bin Abbas idan ruwan sama ya sauko sai ya kira baiwarsa, sai ya ce mata, akhriji sirji, ki fitar da sirdi na, sirdi wanda ake ɗorawa akan dabba a haukai, sirdi. Ce ɗauki sirdi na ki fita da shi waje, ruwan sama ya doke shi. Akhriji siyabi, ki ɗauki tufafi na duk ki kai su waje. Akhriji siyabi, akhriji sirji. Kaga abinda al-Imam Bukhari yake mana ishara da shi kenan. Me yasa Abdullah bin Abbas ya ce a fitar da sirdinsa a lokacin da ake ruwan sama? Saboda yana fatan ruwan sama ya daki wannan sirdin, yana son ruwan saman ya daki tufafinsa. Me yasa yake son ruwan sama ya taɓa tufafinsa? Saboda yana fatan ya samu albarka wanda yake cikin wannan ruwan sama ɗin. Ta Abdullahi bin Abbas in yayi haka sai ya karanta wannan aya, aya ta 9 ta suratu Qaf, wa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka, mun sassaukar da ruwa daga sama, ruwa mai albarka, in ji Allah, ma'an mubarakan, ruwa mai albarka, mun sassaukar da shi daga sama. Kaga Abdullahi bin Abbas ya bada hujja. Me yasa ka ce a fitar da sirdi waje a lokacin da ake ruwan sama? Sai karanta wannan aya. Ai Allah ya ce ya saukar da ruwa mai albarka daga sama. Wa ya kira ruwa da albarka? Allah da kansa. Shi kaga ruwan sama yana da albarka, mubarakan. Hadisin nan babu shakka ingantacce ne, yana Sahihul Adab, shine hadisin 932. A littafin al-Imam al-Alusi na tafsirinsa Ruhul Ma'ani game da ita wannan aya ta 9 ta suratu Qaf, al-Imam al-Alusi hakanan a suratul Furqan inda Allah ya magana game da ruwan sama, nan ma yake magana game da abinda Allah yake nufi da cewar mai albarka, mai ake nufi da mubarakan, ruwan sama mai albarka. Ya ce utliqat ala subutil khairil ilahi fi shay'i. Asali idan aka ce ma abu yana da albarka, to alkhairinsa ya tabbata kuma baya karewa, shine abu mai albarka. Wannan littafan tafsirai da yawa haka zaka gani, kamar tafsirin al-Imam Bagawi, Ma'alimut Tanzil, mujallal na 7 shafin 357. Ga ita wannan ayan, kamar misali a ita wannan aya ta suratu Qaf, ai Allah ya bayyana abin da yake nufi da ruwan sama mai albarka ne. Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan, mun sassaukar da ruwa daga sama mai albarka. To sai Allah ya fassara albarkan, fa ambatna bihi jannatin, ruwa ɗaya ne amma mun tsirar da shuke-shuken gonaki, wa habbal hasid, da hatsi wanda ake girbinsa. Hatsi baya kirguwa, masara ce, dawa, maiwa, hatsi mai yawan gaske, da duk wani tsiro da ke fitowa, duk wani tsiro da ya fito a duniyan nan ta dalilin ruwan sama ne. Kuma idan ka dubi ruwan in ya sauko, in ka ɗanɗana, ɗanɗanan ɗaya ne, da ruwan ƙasan nan da ruwan gabas da na yamma da kudu da arewa duk iri ɗaya ne. Amma idan ya sauka, amfanin da ya fito kuma ɗanɗanonsa ba ɗaya ba ne.
Saboda haka za ka ga gwanda ta tsiro, gwaiba ya tsiro, mangoro ya tsiro, ayaba ta tsiro, duk ruwan sama ne. Shi yasa Allah Maɗaukaki ce fa ambatna bihi jannatin, mun tsirar da gonaki da ruwan sama. Kaga Allah sai ya fassara ma'anan albarka din. Albarkan wato alkhairin da Allah ya saka ma ruwan baya kirguwa, babu wanda ya san adadinsa. Alkhairin yana da yawa. To duk abin da aka ce maka mai albarka yana nuna cewar alkhairinsa baya kirguwa. Shine sai al-Imam al-Alusi ya ce kasirul khairi. Abinda Allah yake nufi da cewa ruwa mai albarka, ruwa mai yawan alkhairi. Wa fihi hayatu kulli shay'in, duk wani abu mai rai to da ruwa ya dogara, shine almatar. Saboda ka kalma takaitattun kalmomi Allah maɗaukake ya tabbatar da ma'anan albarka a wannan aya ta Suratu Qaf. Don haka haka za ka tarsa littafai kamar misali a Lisanul Arab, albaraka annama wa ziyada, abinda yake haɓaka, abinda yake ta ƙaruwa, abinda ba a san yawan shi ba. Saboda haka idan aka ce rahamar Allah alkhairi ne, idan aka ce albarkan Allah alkhairi ne. Amma abin da ya bambanta su, ita albarka amfaninta yana dawwama, amma idan aka ce rahamar Allah ba lalle ba ne ta dawwama, ana nufin alkhairi. Hakanan za ka gani a bayanin Dr. Salih Al-Fauzan, Kitabu Tauhid, akwai littafinsa da Kitabu Tauhid da ya yi, yana cewa a tabarruk, abinda ake nufi da neman albarka, talabul barakati shine at-tabarruk. Haka kuma at-tayammun talabul baraka. To wannan kaga dalili ɗaya ne wanda shi al-Imam Bukhari ya kawo mana, wanda yake nuna cewa akwai albarka a tare da ruwan sama. Kuma ga misali da sahabin Annabi Muhammad, idan ruwan sama ya sauka sai ya ce a fitar da siddi, ruwan sama ya dake shi, yana fatan ya dace da wannan albarkan na Allah. Mun karanta wannan hadisin a baya, mun karanta wasu dalilai waɗanda suke nuna albarkan Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya samu a ruwan sama. Mun yi shi a darasi na 119 littafin Al'adabul Mufrad, hadisin 571 a littafin nan. In ka dubi hadisi na 571 a wannan littafin. Dama shi al-Imam Bukhari yakan yi haka, a maimakon ya tattaro hadisai a wuri guda sai ya rarraba su. Kaga anan ya kawo hadisin Abdullahi bin Abbas, amma a can baya ya kawo mana hadisin Anas bin Malik. Wannan shine dalili na ɗaya, hadisin Anas. Anas ya ce asabana ma'an nabiyyi matarun. Don zaka ce shi Abdullahi bin Abbas da ya sa a fitar da siddinsa, mai hujjan shi? Ya dai ka gaya maka ayar Alkur'ani ne kaɗai, amma kuma akwai hadisin manzon Allah. Hadisin ya zo ta bayanin Anas bin Malik. Muna tare da Annabi Muhammad, ruwan sama ya sauko, fahasaran nabiyu saubahu anhu, sai manzon Allah ya buɗe tufafinsa ma jikinsa, hatta asabahu matar, har sai da ruwan ya taɓa jikin manzon Allah. Kaga maimakon da ruwan sama ya sauko a ce mu je mu nemi mafaka, a'a, sai manzon Allah ya buɗe rigansa, ruwan saman ya dake shi. To tunda sun ga annabi ya yi haka ba su yi shiru ba. Kulna, sai muka ce lima fa'alta, don me kai haka ya Rasulallah? Sai manzon Allah ya ce li'annahu hadithu ahdin. Manzon Allah ya ce saboda sabon zuwa ne, ruwan nan sabon zuwa ne. Sabon zuwa daga ina? Bi rabbihi, daga wajen Allah mahaliccinsa. Sabon zuwa duniya. Kaga bai daɗe rabuwansa da qaribul ahadi bi takwini rabbihi, bai daɗe rabuwansa da halittar da Allah ya mishi ba. Shine abin da manzon Allah yake nufi da haka. Wato Allah ya yi shi ba da daɗewa ba, gashi ya sauko. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana Kitabu Salatil Istisqa, hadisi na 1494. Wa fihi, a riwaya ta al-Imam Muslim, Anas da yake ba da labari, muna tafiya da manzon Allah, ruwan sama ya sauko, annabi ya buɗe jikinsa, ruwan sama ya taɓa. Faƙulna, sai muka ce ya Rasulallah, lima sana'ta haza, don me kai haka?
Ƙala, sai ce li'annahu hadisu ahdin bi rabbihi ta'ala, saboda shi ruwan nan bai daɗe rabuwansa da halittar Allah Maɗaukaki ba. Hadisin yana al-Musnad, yana Sunan Abi Dawud, babu ma ja'a fil matar, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisin 5100. Sannan Usman bin Sa'id ad-Darimi ya ruwaito shi, yana ya kawo shi a cikin Ar-Raddu alal Jahmiyya, shafi na 68. Hadisi yana al-Mustadrak, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 678. To kaga wannan kaɗai ya tabbatar maka akwai hujja ta hadisin manzon Allah. Idan wani tambaye ka ya aka yi aka ce akwai albarka a ruwan sama, sai ka karanta masa aya ta 9 ta Suratu Qaf: nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka fa ambatna bihi jannatin wa habbal hasid. Ta hadisi fa, ga hadisin Anas bin Malik. Hadisin Anas ya ba da labari ana tafiya da manzon Allah, ruwan sama ya sauko, annabi ya buɗe jikinsa, ruwan ya taba. To kaga an samu aya, an samu hadisin manzon Allah. To ga kuma al'afar da shi al-Imam Bukhari ya kawo mana a nan, labarin Abdullah bin Abbas. Na biyu, al-Imam al-Bukhari mai littafin nan, a littafinsa Al-Jami'u Sahih ya yi babi, yana Kitabul Istisqa, babu man tamattara fil matari, babi akan mutumin da ya so ruwan sama ya taba jikinsa, mutumin da yake son ruwan sama ya taba jikinsa, hatta ya tahadaru ala lihiyatihi, ya ringa sauka a kansa har sai ya gangaro ta gemunsa. Sunan babin kenan. Abin da ya sa Imam Bukhari ya kawo wannan dan ya dada ba mu hujja da cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tabarruki da ruwan sama shi da kansa. Amma abin da za mu lura da shi, ba kowane ruwan sama ba ne, ba kowane ruwa ba ne. Ai kamar kalmar da annabi ya faɗa da yake cewa li'annahu hadisu ahdin bi rabbihi, kaga ya nuna ruwan saman farko ne. Ruwan saman farko shine wanda manzon Allah yake tabarruki da shi. Al-Imam Bukhari ya sake kawo hadisin Anas a wancan littafin nasa, ya kawo shi a babuka da yawa. Yana babu man tamattar fil matar, yana Kitabul Istisqa, hadisin 897. Ya ba da labari yana cewa asabatin nasa sanatun ala ahdi Rasulillah, an taɓa samun fari a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi fari, an yi rashin ruwan sama. Fa baina Rasulullah yaktubu alal minbari yawmal juma'a, wata ranar Juma'a annabi yana kan mimbari yana huɗu ba, kama a arabiyyun, sai balaraban kawai ya miƙe a masallaci. Faƙala, sai ce, ya Rasulallah, halakal malu wa ja'al iyalu, fad'ullah lana an yasqiyana. Ya Rasulallah, dukiyarmu tana ta halaka, kamar misali raƙuma, shanu, awakai, idan ana fari mutuwa za su yi ta yi. Waje al'iyalu, mu kanmu iyalanmu a gidajenmu yunwa ta ishe su saboda ba ruwa. Ka roƙa mana Allah ya shayar da mu, ya ba mu ruwan sama. Ƙala Anas ya ce, farafa a Rasulullah ya daihi, nan take sai annabi ya ɗaga hannuwansa. Wannan ne kaɗai lokaci da ake so liman ya ɗaga hannuwa, amma in banda haka duk wata addu'a da liman zai bi akan mimbari sai dai ya ɗaga yatsa, sai dai ya ɗaga yatsa ɗaya kawai, haka annabi yake yi. Amma idan zai yi addu'a ta roƙon ruwa, wannan kuma yana daga cikin nau'ukan ibadar roƙon ruwa, ba ma sai an fita bayan gari ba, kawai liman zai ɗaga hannuwansa akan mimbari ya yi addu'a kamar yadda manzon Allah yi. Wannan balarabe yana kawo wannan kuka, sai annabi ya ɗaga hannuwansa akan mimbari. Anas ya ce, wa ma fi sama'i qaza'a, a lokacin in ka dubi sama babu alamar gajimare, babu komi, ba hadari. Anas ya ce, fasara sahabun amsalul jibali, sai ga hadari yana haɗuwa mai girma kamar manyan duwatsu. Kana zaune za ka ga hadari ya fito ta gabas, wannan ya fito yamma, wannan ya fito kudu, arewa. Sun lam yanzil an mimbarihi.
Anas ya ce ai annabi bai sauko daga kan mimbarin ba, bai fa sauko ba, hatta ra'aytul matara, sai gashi ina ganin ruwan sama ya tahadaru ala lihiyatihi, yana sauka ta gemun manzon Allah. Dama masallacin rufin da aka yi rassa ne na dabino, ba wani rufi ne mai ƙarfi irin namu na zamanin yanzu ba. Saboda haka ana ruwa, ruwa na sauka a masallacin, yana jika manzon Allah, yana saukowa ta gemun shi. Ka duba fa, a lokacin da mutumin ya roƙi addu'ar manzon Allah, babu ma hadari a garin, inji Anas, amma annabi yana ɗaga hannuwa. Wannan yana cikin mu'jizozin manzon Allah. Sai ga hadari ya haɗe, bai sauko mimbari ba, ruwa ya sauko, an gama. Manzon Allah ya roƙa, Allah ya amsa. Hatta ra'aytul matara yatahadaru ala lihiyatihi. Shine sai al-Imam Bukhari ya ciro wannan gaba sai yayi babi. Wannan kalmar ta Anas, na ga ruwan sama yana gangarawa akan gemun manzon Allah. Sai al-Imam Bukhari ya ce to babi akan mutumin da ya so ruwa ya jiƙa shi har ma ya gangaro ta gemunsa. Wato yana mana ishara da cewar annabi ya so, da sonsa ne ya yi haka, da sonsa annabi ya bari ruwan sama yana zuba a kan shi saboda yana fatan ya samu albarkan da Allah ya saka ma wannan ruwan. Shine Anas ya ce fa mutirna yawmana zahaza yawmana zalika, wannan ranan aka dinga ruwa ba a daina ba. Wa fil gadi, washe gari ma, wa min ba'dil gadi, jibi, wallazi yalihi, gata, ila juma'ati al-ukhra, kai sai da aka kai wata juma'a. Tun daga ranar da ake ruwa ba a daina ba har wata juma'a ta zagayo. Faqama zalika al-arabi, wannan ba kauyen sai ya sake tashi, au rajulun akhar au rajulun gairuhu, ko wani mutum daban, ya dai manta, amma dai wani ya sake tashi. Ya Rasulallah, tahaddama albina, yanzu kam gini ma rushewa yake. Kaga wancan satin ba abin, ba ruwan, yanzu kuma fa an kawo ruwan yana barna, yana ta rusa gini. Wa gariqal malu, dukiya, dabbobi, ruwan rafi na ta tafiya da su. Fad'ullah lana, ka roƙa mana Allah, wannan ruwan ya isa. Farafa Rasulullah ya dai, manzon Allah sai ya daga hannuwa. Wa qala, sai manzon Allah ya ce Allahumma hawalaina wala alaina, ya Allah a kai ruwan gefe ba a kanmu ba. Shikenan an gama, sai ruwa ya tsaya. Anan sai ce fa ma ja'ala Rasulullah yushiru bi yadihi ila nahiya. A lokacin da annabi yake addu'an sai yana nunawa, ya Allah a kai ruwan gefenmu. In yayi haka sai ruwan ya tafi can. Duk inda manzon Allah ya nuna sai ruwan ya wuce ta wurin, sai kaga sararin samaniya haske ya fito. Yana cewa illa tafarrajat hatta sarat Madina mithl jauba. Aka wayi gari gaba ɗaya ruwan ya tsaya cik a birnin Madina, hatta sara al-gaimu was sahabu muhitan bi afaqil Madina. Sai zama ita Madina ita ke tsakiya, amma in ka dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ana ta tafka ruwa, amma garin Madina kuma ruwan ya tsaya. Inda annabi ya ce a kai gefenmu, sai ruwan ya tsaya cak. Allah ka kara mana son manzonka. Ana sai ce hatta salal wadi, sai da aka waye gari kwaruruka na Madina duk sun makare da ruwa. Wadi min audiyatin Madina alaihi harsun wa malun wa zar'un. Akwai manyan kwaruruka da suka gewaye Madina wanda ana gonaki da sauransu a wurin. Falam yaji ahadun min nahiya, duk wanda ya taho ta kowane nahiya, ta kowace nahiya ya taho Madina, illa haddasa bil jawdi, sai ya riƙa ba da labarin an samu amfani, wato ƙasa ta yi daɗi saboda addu'ar mutum guda, shine Annabi Muhammad. Wannan yasa Ibn Hajar da ya kawo ga sharhin wannan hadisin a Fathul Bari, juz'i na 2, shafin 520, sai ya ce wannan ya baka amsar abin da ya sa al-Imam Bukhari ya yi mababin suna Man tamattara, domin da Larabci kaga an kawo tashdidu ta'i, tamattara. Me ake nufi tamattara? Mutum da kansa ya bijiro ma ruwan sama, wato ta'arraba liwuqu'il matar shine tamattara. Ruwan sama na sauka, kai da kanka sai ka fito ka tsaya saboda ruwan ya dake ka, shine ma'anan tamattara. Dalilin da yasa al-Imam Bukhari ya kawo wannan kalma kenan, wanda tafa'ul ne ya ati li ma'anin. Kalmar dama tana zuwa da ma'ana, daga ciki akwai bi ma'ana muwasalatul amal fi muhla, ya zama ka yi abu da gangan ka bari wani abu ya faru. Wannan shi yasa al-Imam Bukhari ya kawo kalma ta tamattara, wato annabi da kansa ya bari ruwan sama ya dake shi, saboda wannan hadisi da Anas ya ba mu labari. Kuma in ka ɗauki wancan hadisi na farko da muka karanta, wanda shi al-Imam Bukhari ya kawo a littafin nan a baya, ya ce hasira Rasulullahi thawbahu hatta asabahu al-matar. Muna tafiya da manzon Allah, kaga wannan ba a cikin garin Madina ba ne, duk dai hadisan Anas ne. Wannan ana tafiya ne tare da annabi da sahabbai, ruwan sama ya sauko, sai manzon Allah ya buɗe ma jikinsa, ruwan ya taba shi. To kaga wannan ashe annabi da saninsa ne ya bari ruwan saman yake sauka a kan shi, har ma yana bi ta gemunsa yana saukowa. Falidhalika tarajjama bi qawlihi man tamattara, ya'ni qasada nuzulal matari alai. Shi annabi da gangan ya bari ruwan sama ya sauko a kansa. Me yasa annabi ya haka? Wato law lam yakun bi ikhtiyarihi la nazala min anil minbari. Abin da yasa al-Imam Bukhari ya faɗi haka, ai inda ba da gangan ba ne, lokacin da ruwan sama ya fara sauka annabi sai ya bar mimbarin, amma annabi bai bar mimbarin ba. Lakinnahu tamada fi khutbatihi, ruwan sama ya sauko kuma yana ta zubowa a cikin masallacin Annabi, sai ci gaba da hudubarsa hatta kasura nuzuluhu, ruwan kuma bai ragu ba, sai karuwa yake tai. Bi su tahadar ala lihiyati, ta kai ga ruwan yana sauka ma ta gemu manzon Allah. Kaga annabi ya jike kenan jakab, domin idan aka ce ruwa na sauka ta gemu manzon Allah, kaga jikinsa kuma ya jike, kuma annabi bai sauka ba. Me yasa? Saboda yana fatan albarkan da Allah ya saka ma wannan ruwan. To kamar da muka ce, wannan ma za ka gan shi a sharhin al-Imam al-Aini, yana Umdatul Qari, a mujallar na 7, shafi na 54. Talimamun Nawawi shi kuma ta gefensa, da yake ya yi sharhin Sahihu Muslim, a juz'i na 6, shafin 195, ya ce ma'anarsa annal matara rahma. Abinda annabi yake mana ishara da shi, ruwan sama rahamar Allah ne. Wa hiya qaribatul ahdi bi khalqillahi ta'ala. Manzon Allah ya ce kuma ruwan bai daɗe ba da Allah ya halicce shi. Babu shakka haka ne, bai daɗe ba daga halittar Allah da ya masa. Fa yatabarraku biha, shi yasa annabi yake neman albarka game da wannan ruwan. Ba kuma wai saboda ruwan yana da amfani kawai ba ne, saboda shi Allah da kansa ya faɗa a cikin Alkur'ani, ruwan sama mai albarka ne. Wannan shine dalili, tunda Allah ya tabbatar ruwan sama yana da albarka, to wannan yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabarraku biha. Shine al-Imam Nawawi ya ce wa fi hadha dalilun liqawli ashabina annahu yustahabbu. Saboda haka yasa malamai suke cewa yana da kyau inda awwalil matar, a lokacin da ruwan sama ya fara sauka, ba kowane ruwa ba, ruwan farko, an yakshifa an gaira auratihi liyanalahu al-matar. Ka cire, ka tube, ruwa ya taba ka. Me za ka tube? Sai ya ce to kar a kai ga al'aura, kar ka yi tsiraici. Ai da aka ce annabi ya buɗe jikinsa, ba wai tsiraici yayi ba. Kuma kaga banda mace ba za ta tube jikinta saboda ruwan sama ya taba ta, alhali akwai maharam wanda aka haramta masa ganin jikinta a wurin ba. Amma in ba al'aura ba ne, al'imamu Nawawi ya ce halal ne, kana iya cire hularka ko ka cire riga, inda bai kai ga al'aurarka za ta bayyana ba, ka dace da sunnar Manzon Allah. Wastadallu bi hada, ko malamai suna kafa hujja da waɗannan hadisai da muka karanta. To wannan yasa ya zama hujja da take nuna cewar Ruwan sama yana tare da albarka, shi yasa Abdullahi ka ta ruwan sama in ka ɗiba saboda ka sha, wannan ba laifi ba ne. In ka bar ruwan saman ya daki jikinka ko kayanka, wannan duk bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Li'anna Allah ta'ala qad samahu rahma, Allah ya kira ruwan sama da cewa rahama ce, wa mubarakan, Allah ya kira ruwan sama da cewa mai albarka ne. Kuma a ƙur'ani Allah ya kira shi da kalma ta uku, tahura, ruwan sama mai tsarkakewa ne. Kaga abubuwa guda uku Allah ya tabbatar da siffa ruwan sama: rahama, mai albarka, mai tsarkakewa. Saboda haka yasa ja'alahu sababal hayati, Allah ya saka ya zama sababin rayuwa gaba ɗayanta. Wa mub'idan anil uquba, wa yustafadu minhu ihtiramul matar. Wannan ke nuna cewar abu ne mai kyau a daraja ruwan sama. Ruwan sama yana da albarka, don haka duk sa'ilin da ya sauka to a daraja shi. Wa tarkul istihanati biha, a daina raina al'amarin ruwan sama, a daina wulaƙanta shi, a daraja ruwan sama. Wannan yana daga sunnar Manzon Allah, a daraja ruwan sama. To sannan dalili na uku shine hadisin Sahal bin Sa'adin, Allah ya kara masa yarda. Ya ba da labari, shi ma sahabin annabi ne, ya ce sintani la turaddani, abubuwa guda biyu, addu'o'i guda biyu ba a ƙin karɓansu, au ƙallama turaddani, ko kuma a wata riwayar yana cewa mawuyaci ne ka yi addu'a a lokuta guda biyu a mayar maka da addu'o'in. Na ɗaya, addu'a inda nida'i, addu'a lokacin da aka yi kiran sallah. Bayan an gama kiran sallah kafin a yi iƙama, wannan ɗan tazaran mawuyaci ne ka roƙi Allah, Allah bai karɓa maka ba. Mahalli ne na ijaba. Saboda ka yi sa manzon Allah ya sunnanta mana yin nafila, nafila bayan kiran sallah. Me hikimar? Saboda ka yi addu'ar a cikin nafila ya fi ka yi addu'ar ba a cikin nafila ba, amma kowace kuma ta inganta. Wanda Ibn al-Usaimin yake cewa babu ma laifi ka ɗaga hannuwa a lokacin. Na farko lokacin kiran sallah, wa inda al-ba'si hina yulhimu ba'dhum ba'dha. A riwaya ta farko ya haɗa lokuta guda biyu, lokacin kiran sallah da lokacin da yaƙi ya hautsu ne, lokacin da yaƙi ya hautsu ne. A daidai wannan lokacin ka roƙi Allah, Allah yana karɓa. To a riwaya ta biyu fa ya ce addu'a a lokacin kiran sallah, don duka riwayoyin sun zo da addu'a a lokacin kiran sallah. Na biyu idan yaƙi ya hautsu ne. Riwaya ta biyu kuma wa tahtal matsari, idan ana ruwan sama, idan ana ruwan sama. Hadisin ya inganta, isnadinsa yana da kyau, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 379. Kaga kenan a lokacin da ake ruwan sama, wannan ruwan sama ba na farko kawai ba, kowane lokaci ake ruwan sama lokacin ijaba ne. Duk sa'ilin da mutum ya addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓa mishi. To kaga kenan ya sake samun kuma wani hadisi, shi ruwan sama ya samu wani hadisi. Kaga bayan waɗancan dalilai waɗanda suke nuna falalarsa ruwan sama, to ga wani hadisin kuma da ya nuna yana da ƙarin falala. Me yasa Allah yake karɓan addu'a idan ana ruwan sama? Saboda albarka. Ai Allah ya faɗa mana ruwa mai albarka, albarkan da Allah ya sa mar, shi yasa idan ka roki Allah daidai wannan lokaci sai Allah ya karɓa ma. In ka dubi bayanin Ibn Qudama a littafin Al-Mughni a mujallar na biyu shafi na 154, ya ce yustahabbu, mustahabi ne, yana da kyau an ya kifa fi awwalil matar, mutum ya tsaya a ruwan sama na farko, yukhriju rahlahu, mutum ya fitar da abin hawansa, liyusibahu matar, saboda ruwan sama ya sauka a kai. Saboda hadisin Abdullahi bin Abbas da muka karanta, ya ce ma baiwarsa ta fitar da sirdi, ta fitar da tufafinsa. Kuma ga hadisin Anas bin Malik da ya ba mu labarin wannan ruwan da aka yi, annabi yana huɗu ba, lam yanzil an minbarihi, annabi bai sauko daga kan mimbarin ba, hatta ra'ayna al-matara yatahadaru an lihiyatihi, Har sai da ruwan sama muna gani yana sauka ta gemun Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kusan duk malaman waɗanda ke sharhin hadisi zaka ga suna tabbatar da ba shakka akwai albarka a tare da ruwan sama. Cewa ana tabarruki da shi, wannan gaskiya ne. Inda mutum zai ɗebi ruwan sama na farko ɗin da ya addu'a ya ba mara lafiya, wannan bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Ana fatar a dace da waraka. Malaman sunna da yawa sun tabbatar da wannan. Idan mutum ya bar ruwan sama ɗin ya taɓa jikinsa ko ya sauka akan tufafinsa, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya yi, shi ma wannan ana fatan a dace da albarka. Amma idan addu'a ce, wannan ba ruwan sama na farko ba ne, ko da yaushe duk sa'ilin da ake ruwan sama kana da damar ka ɗaga hannuwa ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka nan al-Imam Suyuti shi ma da yake yana yayi sharhin aljami, yayi sharhi wanda ya zo a cikin sharhin littafinsa Aljami'u Sagir, at-Taysir bi sharh al-Jami'i Sagir. Wal ma'ana anna al-matara rahma. Abinda waɗannan hadisai suke karantar da mu, ruwan sama rahamar Allah ne. Wa hiya qaribatul ahdi bi khalqi Allah ta'ala. Sannan ruwan sama na farko bai daɗe rabuwansa da halittar Allah da ya masa ba, fayutabarraku biha, saboda ka yasa ake neman dacewa da albarka ta wajen wato barinsa ya sauka a jiki ko tufafi. Haka na littafin Aunul Ma'bud, mujallar na 5, shafi na 14. Li'annahu hadisu ahdin bi rabbih, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Ai sahabbai sun tambaye shi, ya Rasulullahi, me yasa ka bari ka buɗe jikinka ruwan sama ya dake ka? Sai ce saboda ruwan bai daɗe ba rabuwansa da halittar Allah, halittar da Allah ya masa, yani bi ijadi rabbih iyahu, yani anna al-matar rahma wa hiya qaribatul ahdi khalaqahu Allah laha, qaribatul ahdi bi khalqi Allah laha fayutabarraku biha, wa huwa dalilun ala istihbab zalika. Wannan shi ya nuna mustahabi ne, domin inda a ce abin da annabi ya yi ya keɓanta gare shi, a lokacin da suka tambaye shi manzon Allah zai ce banda ku, kar ku yi haka. To wannan zaka gani a Subulus Salam, sharhin Bulugul Maram na al-Imam San'ani, al-Amir San'ani, juz'i na 2, shafi na 82. Dalilin ala istihbab dalika, malamai sun ce wannan hujja ce da ta nuna mustahabi ne idan za a yi ruwan sama na farko. Idan ma tafiya kake yi, to sai ka cire hulanka, ruwan ya daki kanka, ko ka bari ruwan ya jika ka, kamar yadda manzon Allah ya yi, ya bari ruwan ya jika shi yana cikin huɗu ba. Shi ma ya zo ta bayanin al-Imam Shaukani a littafin Nailul Autar, yana mujallal na 6, shafin 88. Wa fil hadisi dalilun annahu yustahabbu inda awwalil matari. Wannan shine abin da ya kamata mu lura, ba kowane ruwan sama ba. Duk malaman nan suna cewa ruwan saman farko wanda ya zo na farkon sauka, an yakshifa badanahu, mutum ya buɗe jikinsa, liyanalahu al-mataru lizalika, saboda ruwan ya taba jikin shi. Akwai hadisin Jabir al-Ju'fi da ya karbo daga Abdullahi bin Najiyin. Abdullahi bin Najiyin yana cikin muƙarraban Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Ya ce kana Aliyun radiyallahu anhu, Sayyiduna Ali ya kasance idza matarati sama'u, idan sama ta saukar da ruwa, kharaja, sai ya fito daga ɗaki. Fa idza asaba sal'atahu ma, wato Sayyiduna Ali yana da sanko, yana da sanko. Saboda haka idan ya fito, idan ruwan ya bugi sankon shi, masaha ra'sahu wa wajhahu, sai ya shafa fuskan, sai ya shafa kansa, sai ya shafe jikinsa, ruwan saman farko. Wakala sai Sayyidina Ali sai ya ce barakatun nazalat minas sama'i lam tamassaha yadun wala siqa'un. Sayyidina Ali sai ya ce albarka ce ta sauko daga sama, hannun ɗan adam bai taɓa ta ba tukun, salka jakan tara ruwa shi ma bai taɓa ta ba. Domin idan ruwan sama ya sauko babu hannun da ya taɓa shi, kaga babu halittan, babu wani abu na ɗan adam wanda ya taɓa wannan ruwan. Misali ba a tara shi a wani kwano ba, ba a saka shi a wata jaka ba.
Saboda haka ya taho ne tsantsan albarkan Allah. Haka na akwai hadisin Abdullahi bin Ubaidillah ibn Abi Mulaika wanda muka karanta, shine wanda yake wannan littafin da yake cewa Abdullahi bin Abbas ya tamattar a riwayarsa ta biyu, wannan riwaya ta biyu, a riwaya ta biyu na hadisin Abdullahi bin Abbas wanda ya zo ta labarin Ikrima. Ikrima yana cikin makusantan Abdullahi bin Abbas, da bawansa ne ya yanta shi. Idan ruwan sama ya sauko sai ya ce, ya Ikrima, akhrijir rahla, ka fitar min da siddi, akhrij kaza, akhrij kaza, ka fitar da kaza, ka fitar da kaza, hatta yusibahu al-matar, ina son ruwan sama ya taba su. Wannan riwaya ta biyu kenan. Kaga wannan ya sa ma kamar Ibnu Abi Shayba a littafinsa al-Musannaf yayi babi man kana yatamattar fi awwali matara, babin ya ƙirga sunayen sahabbai waɗanda suke son ruwan sama na farko ya taba jikinsu, ya tamattar, wato da gangan suke fita waje saboda ruwan ya taba jikinsu, ba wai kuma an ce suna fita su zauna sai ruwan ya ɗauke ba ne. Allah ya samu gane. Kamar yadda labarin Sayyidina Ali, in ya fita, in ruwan ya bugi sankonsa shikenan sai ya dawo sai ya shashafa jiki. Shi dama abin da yake fata ruwan farko. Ibn Abi Shaiba ya kawo labarin waɗanda daga cikin sahabbai, ya jera kamar mutum huɗu. Wannan yana mujallar na 6 shafin 195. Ya jera sahabban annabi waɗanda suke son ruwan sama ya taɓa jikinsu. Na ɗaya, Anas bin Malik, hadisin sa mun karanta, annan nabi kana ya tamattar fi awwali matara. Anas yana son duk sa'ilin da ruwan sama ya sauko, tunda shi ba mu labari, ya ba mu labarin abin ya faru ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, Sayyiduna Usman, Sayyiduna Usman bin Affan, Allah ya kara masa yarda. Akwai matarsa da ake kiranta Ummul Banin, Sayyiduna Usman. To akwai mai mata hidima da ake kiransa Bunana, wanda shi ke ba da labarin Sayyidina Usman, ya ce inna Usmana kana ya tamattar fi awwali matara. Sayyidina Usman shi ma haka, inda aka ce ruwan sama na farko ya sauko, to Sayyidina Usman zai ƙoƙari ya bijiro ma wannan ruwan saboda ruwan ya taba jikinsa. Na uku shine hadisin da muka karanta a littafin nan, hadisin Abdullah bin Ubaidillah ibn Abi Mulaika. In ka duba isnadin, anna Ibn Abbas kana yatamattar, Abdullah ibn Abbas yana yin haka. Wannan yana cikin riwayar Ibn Abi Shaiba. Yukhriju siyabahu, yana sa a fitar da tufafinsa, hatta yukhrija sirjahu, har sai ya fitar da sirdi, sirdi wanda ake dorawa akan raƙumi. Yukhrija sarjahu fi awwali matara, in dai ruwan saman na farkon sauka ne. Na huɗu fa, Sayyiduna Ali bin Abi Talib, ga hadisin sa mun karanta. Wannan shi ya nuna cewar khulafa'ur rashidun, kaga Sayyidina Ali, ga Sayyidina Usman, sannan ga hadisin Abdullah bin Abbas, ga hadisin Anas bin Malik. Wannan babu makawa ya tabbatar da cewa hakan sunnar Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai babi na 585, babu ta'liqi sauti fil baiti, babi game da rataya dorina a gida. Wannan yana daga cikin sunnonin manzon Allah da suka nemi mutuwa, Allah ka samu na iya raya su. Ta'liqu sauti fil baiti, rataya dorina a gida. حدثنا إسحاق بن أبي إسرائيل قال حدثنا النضر بن علقمة أبو المغيرة عن داود بن علي الهاشمي عن أبيه، بابان شيني علي بن عبد الله بن عباس، جي كان عبد الله بن عباس كده. Shi Dawud bin Ali tattaba kunnan Abdullahi bin Abbas ne. An abihi, babansa shine Aliyu bin Abdullah bin Abbas. Kaga hadisin wato daga jikokin Abdullahi bin Abbas suka ba da labarin wannan hadisi. Wanda ya ruwaito shine Abdullahi bin Abbas, shi yasa a ce an Ibni Abbasin.
An karɓo hadisi daga Abdullahi bin Abbas annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, mai Abdullahi bin Abbas ya ce annan nabiya, annabi amara, ya yi umarni bi ta'aliqi sauti fil baiti, a rataye dorina a gida. Annabi ya yi me? Ya yi umarni a rataye dorina a gida. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 1447. Idan aka ce annabi ya yi umarni, tashe kenan bai kamata gidan musulmi a ce babu dorina a rataye ba, in dai wannan musulmin ya yadda da manzon Allah. Babu shakka annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kawo rahama ga duniya fiye da shi, saboda babu ma annabin da Allah ya tabbatar zuwansa rahama ne kamar manzon Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda ka duk abin da annabi ya hukunta, kar ka yadda ka yi tunanin akwai zalunci. Manzon Allah ya fi kowa sanin alkhairi, kuma shi ya fi shiryar da duniya ga alkhairi. Allah ka samu iya koyi da shi. Ko da annabi ya ce, Abdullahi bin Abbas ya ce annabi ya yi umarni a rataya dorina a gida, za ka ce a to za a ringa duka? A'a, laisa liddarbi. Abinda Abdullahi bin Abbas ya faɗa, a dai rataye dorina a gida kurum manzon Allah ya ce, ba wai dan ka rataye dorina shikenan da ka fito za ka fita wani wargi sai duka, a'a, laisa lidarbi. Ta ya aka yi muka samu wannan? Saboda hadisin ya zo da riwaya ba ɗaya ba. Riwaya ta biyu na Abdullahi bin Abbas wanda ba ta nan, amma da shi al Bukhari ya kawo wannan riwayar saboda in ya ce annabi ya yi umarni, ya barka da aiki aiko ya dai isar, ko dai ka rataye nan ko ka bari kuma wannan ruwanka, amma dai ya riga ya gaya maka. Amma akwai ɗaya riwayar ta Abdullahi bin Abbas, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nan don ya ma kawo hadisin manzon Allah, ya ce ƙala Rasulullah, manzon Allah ya ce alliqu sauta, ku rataye dorina, haisu yarahu Ahlul Baiti, a inda mutanen gidan za su riƙa gani. Kaga kenan ba ɓoye shi za ka yi uwar ɗakinka ba, za ka rataye dorina a inda duk mutanen gidan za su riƙa gani. Sai manzon Allah ya ce fahuwa adab, fahuwa lahum adabun, ratayawan kawai ladabtarwa ne ga mutanen gidan. Kaga shi manzon Allah bai ce in ka rataye dorinan ka yi ta duka da shi ba, rataye dorinan kurum manzon Allah ya ce ladabtarwa ne ga iyalan gidanka. Hadisin isnadinsa yana da kyau, yana al-Mu'jamul Kabir na Imam Tabarani. Don haka yasa da shi magidanci, mai gida da mai makaranta da mai ladabtarwa, ya zamanto sunna ce gare su su ringa rataye dorina. Yana da kyau a ce a makaranta akwai dorina a rataye, ba duka ake da shi ba. Wannan bin umarnin manzon Allah ne. Annabi ya gaya mana hikimar, ya ce fa innahu lahum adabun, ratayawan kurum ladabi ne ga waɗannan yaran mutanen gidan. Yarda'uhum, yani majarradu ru'yatil asa aw sauti, da zaran yaro ya ga dorinan to babu shakka akwai abin da yake canza tunaninsa. Wannan dorinan kawai da ya daga ido ya gani, ya san cewa dorina akwai aikinsa, to zai tunanin me aikin dorina ne wai wannan abin da aka rataye. To hankalinsa zai bashi wannan na masu marasa jin gari ne. To duk wani abu na mugun hali zai daina, ba sai ka gaya mar ba, ba ma sai ka zauna ka ce ka daina kaza, ka dai rataye dorina ka yi tafiyarka. Idan ka rataya za su ɗauka su jefar, ka sayo wani ka rataya. Domin yara in sun ga inda dorinan yake sai sun yi ƙoƙari sun ɗauke, za a ce to wannan wata rana dukan mu za a yi da shi. Abdullahi bin Abbas akwai riwaya ta uku da yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce allik sautaka haisu yarahu ahluka. Wannan riwaya ta uku kenan. Ka rataye dorinarka a inda iyalanka za su gani. Kaga a wancan riwayar manzo Allah ya ce alliqu sauta, ku rataye dorina, haisu yarahu Ahlul Baiti, a inda mutanen gida za su gani. Wannan kuma ya ce ka rataye dorinarka A inda iyalanka za su gani. To kaga waɗannan lafuzza ba ta inda musulmi zai tsira, ba ta inda za ka tsira ka ce ai baka ji ba. Wancan riwayar Abdullahi bin Abbas ya ce annabi ya yi umarni a rataye dorina a gida. Na biyu, annabi ya ce ku rataya, kaga hadda kai a ciki. Riwaya ta uku, annabi ya ce karataya, kaga ma an tsallake kowa, da kai annabi yake magana. Saboda haka yasa manzon Allah ya ce allik sautaka, karataye dorinar ka haisu ya rahu aluka, inda iyalanka suke gani. Wannan yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 422. To kaga hadisin duka ta inda ka duba isnadin sa yana da kyau ta duk inda ka duba. Saboda haka in ka duba, kama aje wannan hadisi na Abdullahi bin Abbas, ka duba tsarin shari'ar musulunci kanta, tsarin ma kansa ka sani ya taho da horo, akwai amfani da bulala. Kamar misali abin da ya shafi haddin mazinaci, wanda ayoyin Alkur'ani sun tabbatar, abin da ya shafi wato haddi na mutumin da ya ƙazafi, shi ma ana masa bulala. Abin da ya shafi zina, wanda ya taɓa zina bai yi aure ba, za a masa bulala. Ashe kaga shari'ar musulunci ta yarda da amfani da dorina. Me ya hikimar haka? Listiqamati halin nasi, saboda daidaita halayen mutane, wa kaffu sharrihim, da kuma tsaida sharrin mutane. Ashe akwai abubuwan da dole sai mun koma ga Allah za mu samu gyara. Wata gyaran dorina yake yin ta, saboda mun aje dorinar ba a amfani da ita, sai barnar ta yi mana a ringizo. Saboda haka sai ka rasa ta ina aka samu irin wannan fitintinu, saboda mun bar dokokin Allah. Ai Allah da ya halicci ɗan adam ya fi shi sanin abin da zai gyara halinsa. Saboda haka shari'a ta zo da tsarin abin da ke daidaita halayen mutane, kuma tarbiyyar yara, wanda kalma ma ta tarbiyya kanta in ka ɗauka, me ake nufi da tarbiyya? Ai tarbiyya an gina ta ne akan abu biyu: a kwaɗaitar, a tsoratar. Shine tarbiyya. Wanda ya yi mai kyau a kwaɗaitar da shi, wanda ya yi mara kyau a tsoratar da shi. Idan babu haka, babu shakka matsala ta samu rayuwa. Hamma zalika kulluhu islahul bi'a, wanda shi ke gyara al'umma allati ya'ishu biha al-aulad. Dole sai an samar da waɗannan ƙa'idoji da wannan tsari da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana. Dole sai an bi shi. Idan aka ce ba za a bi shi ba, to wallahi al'amura ba za su taɓa yin daidai ga musulmi ba. Sai mun koma ga tsarin Allah, domin shi yasa Allah yake tambaya: ala ya alamu man khalaqa? Yanzu wanda ya yi halittan bai sani ba? Zai yiwu a ce Allah ya halitta bai san abin da ya yi ba? Kaga kenan Allahn da ya halicci ɗan adam ya fi kowa sanin abin da zai gyara rayuwarsa. Sai muka wayi gari a waɗannan abubuwa ai ba a yin su, bai dace da tsarin rayuwa ba. In ka dubi sharhin al-Imam Munawi a littafin Faidul Qadir da yake sharhi game da wannan hadisin Abdullah bin Abbas, yana juz'i na 9, shafi na 392, yana cewa ai babu abin da ya zama dole ga iyaye face mu koma mu nemi jin bayanin manzon Allah, mai annabi ya faɗa game da tarbiyya. Mu ɗauko waɗannan bayanai na annabi sallallahu alaihi wasallam, to al'amuran rayuwar mu za su yi kyau. Amma da zaran mun fara ganin akwai wauta ko akwai ci baya ko akwai rashin ci gaba, rashin wayewa game da riko da sunnar annabi, to babu shakka halaka ta same mu. Allah ka tsare mu. Mun karanta a darasi na 22 a littafin nan, darasi na 22, hadisi na 142. In ka dubi littafin nan, al-Imam Bukhari ya fara kawo shi, don akwai sau da yawa zaka ji mutum yana cewa ni ina da maraya baya ji ni, kuma an cewa ba a dukansa, ba a dukan maraya. Shi na Imam Bukhari ya fara kawo hadisan a farkon littafin. Ya kawo hadisin Shumaisa, wata mace ana kiranta Shumaisa bintu Aziz al-Atakiyya. Shumaisa bintu Aziz al-Atakiyya take ba da labarin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Zukira adabul yatim inda Aisha. Wani ne yake magana kusa da Aisha, ai yaro gashi maraya amma baya ji. Sai Aisha ta ce a'a, Baya ji kuma maraya, to me kuke ce? To mun sa mar ido, ba hali a taba shi. Sai Aisha ta ce, inni la abribul yatima, nakan daki maraya hatta yan basu, sai na tabbata ya daidaita. In ji Aisha, matar manzon Allah kenan. Ta daki maraya har sai ta tabbata halinsa ya daidaita, wato sai ya yarda cewa ya yi laifi. Ashe kaga kenan jahilci ne, wauta ne, mutum yana tare da maraya mara ji ya ce ba a masa bulala, ba a horonsa. Wannan ba tafarkin manzon Allah ba. Kuma hadisin isnadinsa yana da kyau, yana kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, yana fi Adabul Yatim. Al-Imam Ibn Abi Shayba yayi babi ladabtarwa ga maraya. In ka dubi kitabul Musannaf, mujallal 6, shafin 264, to sai ya kawo hadisin Al-Hasan bin Abdullah Al-Urani Al-Bajali Al-Kufi. Wannan tabi'i ne, amma ya kawo hadisin mursal. Ya ce, inna rajulan ja'a ila nabi, wani mutum ya zo ga Annabi Muhammad. Faƙala, sai ce, inna fi hijiri yatiman, ya Rasulallah, ina da wani maraya. Afa akulu min malihi bil ma'ruf, shin ina iya taba dukiyar marayan? Sai manzon Allah ya ce, na'am, ƙwarai zaka iya taba dukiyarsa, amma ba wai a matsayin ka cinye ba ko ka hada da dukiyarka. Yana cewa gaira muta'assilin malan wala waqin malaka bi malihi, kar ka ɗauki dukiyarsa ka hada da naka a kasa bambantawa. A ka'ida ta taɓa dukiyar maraya, ranar da aka baka za a rubuta, za a rubuta kuma akwai shaidu. So kasuwancin da kake, duk sa'ilin da ake samun riba zai zama ana rubutawa kuma akwai shaidu. Haka kuma ranar da za ka mayar maraya dukiyarsa, dole zai zamanto akwai takarda, akwai waɗancan shaidu na fari. Shine abin da manzon Allah ya faɗa. Amma taɓa dukiyar marayan ba shine laifi ba, idan za a riƙa juya dukiyar marayan don kar ta salwanta. To sai mutum ya ce, to afa adribuhu, shin zan iya dukansa? Kala, sai annabi ya ce, mimma kunta bariban minhu waladaka, ai abin da zai sa ka daki ɗanka to yana sa ka daki maraya. Kaga annabi yana nuna kar ka bambanta marayan da ɗanka. Kuma wannan hadisi yana a Sunan Kubra na Imam Baihaqi, babu mukhalatatul yatim fi ta'ami, kuma yana Tahzibul Asar na al-Imam Tabari, hadisi na 696. Illa dai wannan hadisin mursal ne. To akwai hadisi kuma al-marfu har yanzu, shi kuma ya zo ta riwayar Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda. Jabir ya ce, qala rajul, wani mutum ya ce, ya Rasulallah, mimma adribu yatimi, me zai sa in daki maraya na? Kala, sai annabi ya ce, mimma kunta dariban minhu waladaka, abin da zai iya sa ka daki ɗanka, wannan yake iya sa ka daki maraya. Ashe kaga ya nuna cewar ba wai dukan ba ne, sababin dukan ake dubawa. Hadisi na yana Sahihul Mawarid, hadisin 1720. Daga wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Abu Ja'far al-Khutmi. Abu Ja'far al-Khatmi yana cewa inna abahu sa'ala Sa'id ibn al-Musayyib aw qala arsil mawlan lahu wa ana ma'ahu yas'aluhu mimma yadribu ar-rajulu yatimahu. Akwai wanda ya taba aiko tambaya, tambayar aka aiko ta ga Sa'idun Musayyib, wanda shi ma tabi'i ne, me zai sa mutum ya daki maraya? Kala, sai ya ce, mimma yadribu ar-rajulu waladahu, kamar da manzon Allah ya ba da amsa. Idan aka samu dalilin da zai sa ka iya dukan ɗanka, to idan akwai maraya a hannunka, in yayi irin wannan laifi, kana da damar ka dake shi. Shine Abu Ja'far ya ce, wasu ala Muhammad bin Ka'ab, ya tambayi Muhammad bin Ka'ab, faƙala misal zalika, shi ma irin wannan amsa ya bayar. Wannan yasa Ibnu Abi Shayba yayi babi musamman akan horon maraya. Kaga kenan babu bambanci a tsakanin tarbiyyar maraya da kuma tarbiyyar ɗan da ka haifa na cikin ka, adalci ake so. Manzon Allah ya ce, in dai sababin dukan yaronka ya samu ga shi maraya, to babu laifi don ka hore shi. Don haka yasa shari'a ta musulunci ka ce za ka raba ta da duka wai baya cikin tsarin tarbiyya, wannan ba zai taɓa yiwa ba. Shari'ar musulunci ba zai yiwu ba, domin gaba ɗaya a kanta Allah ya gina. Allah ya gina shari'ar gaba ɗaya akan akwai horo.
Akwai horo, babu shakka. Saboda haka sai ya zama duk wasu masu hankali na duniya sun yarda cewar tarbiyya ba ta samuwa sai an tsawatar. Tsawatarwa kuwa yakan kai ga dole sai an yi amfani da bulala. To idan mutum ya dawo ga sunnar Annabi Muhammad, ya tsira. Idan mutum ya ce bari ya koma ya dubi rayuwar Turawa, to babu shakka ya halaka. Saboda su Turawan a yanzu kusan ma ƙoƙari suke su raba kawunansu da zaman iyali. Saboda haka ita mace ba ta ma buƙatar aure. In tana son ta haihu, dama akwai bankuna na maniyi, bankuna na nan ratata, wanda matan da ke tafiya banki su sai maniyi, a ɗebi nasu a yi barbara a sama musu ɗa, ba su ma san uban ba. To kaga wannan babu ruwanta da maganar tarbiyya. Yaron ya zo duniya babu gefen uba sai dai uwa, bai ma san uban shi ba. Waɗannan yaran ba su ƙirguwa a Amurka a yau. To irin waɗannan yara ke fitowa da ra'ayin ai ba za a daki yaro ba, yanzu yana da haƙƙi. Wai in ka daki ɗanka ma sai an ɗaure ka. An taɓa cewa za a kawo wannan dokar ƙasar nan, ina ga ba za ta shigo ba. To kuma duk da haka yana da kyau mu gane cewar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a rataye dorina, babu shakka manzon Allah ba wai yana nufin a daki yaro ba ne. Manzon Allah baya nufin haka. Yaushe ake dukan yaro? Shi ma Annabi ya tabbatar mana mafi munin laifi da yaro zai yi shine wasa da sallah, domin hakkin Allah ne. Uqubatu darbi lit-tafli idza qassara fi ada'i salati. Lokacin da yaro ya zama baya kulawa da sallah, to lokacin duka yake tabbata kansa. Nan ma kuma Annabi sai da ya faɗi shekara, wanda ya zo a hadisin Abdullah bin Amrin. Manzon Allah ya ce murru auladakum bis salati, ku yi ma 'ya'yanku umarni su yi sallah, wa hum abna'u sab'i sinin, suna yaran shekara 7. Abinda zaka lura, duk son ka da tarbiyya, manzon Allah ya fi mu. Amma Annabi ya ce yaushe za a fara musu umarni? Daga shekara 7. Saboda haka yasa masallacin manzon Allah yara ba sa cika, manya suka samu dama. Yanzu saboda rashin hange, yaronka ko magana bai iya yi ba, ka ce tafi masallaci. To sai a wayi gari masallacin ya makare da yara, manya ba su da wurin tsayuwa. Kuma duk inda yara suke cika masallaci to hayaniya ce, ba za a samu nutsuwar da ake nema ba. Annabi da kansa ya ce murru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in. Al-Imamu Malik ya ce saboda haka karkace ɗanka je ka masallaci sai ya shekara 7. Ba wai ba a son ya koyi sallah ba, amma in ya tafi masallacin, ƙa'idar sallah nutsuwa ce. Muddin an rasa nutsuwa a sallah, wannan sallar bata inganta ba. Wanda har Ibn al-Qayyim Jawziya yake cewa in ma akwai sallar da kai kake jin a ranka baka samu nutsuwa ba, to ka sake, saboda gwargwadon nutsuwa gwargwadon ladanka a sallah. Kai ko ka san in yara za su cika masallaci, wannan nutsuwar babu ita. Al-Imam Malik ya ce sai yaro ya shekara 7, to zaka ga wani ya mace ne ma zai kama hannun ta ya kai ta masallaci. To ai ya mace ta mata ne, sai a bar uwaye su za su koya mata yadda za a yi sallah. A taƙaice abin da manzon Allah yake cewa a yi umarni ga yara su yi sallah idan sun kai shekara 7. Akwai malaman da suke cewa ba lallai ba ne sai yaro ya kai shekara 7. Abinda ya sa Annabi ya faɗi wannan saboda la'akari da wayewar yara. Za ka samu wani yaro ya yi wayo a shekara 3. To irin waɗannan yaran ba za a bari sai sun yi 7 ɗin ba. Amma dai tunda Annabi ya ce 7, ya nuna mafi yawa yara suna wayewa ne daga shekara 7. Annabi ya ce in sun yi 7 ku yi musu umarni. Kuma kar mu manta shi ne Allah ya zaɓa ya aiko mana. Duk wani mai ra'ayi a bayan manzon Allah ne. Idan Annabi ya faɗi magana ba a ɗaukanta kowa. Shekara 7 ka ce yaro je ka sallah. Sai manzon Allah ya ce wadribuhum alaiha, ku daki yara in ba su yi sallah ba, wa hum abna'u ashri sinin, idan suna shekara 10. Manzon Allah ya ce ku dake su. Kaga kenan daga yaushe za a fara dukan yaro? Shekara 10. Idan aka ce za a taki yaro saboda bai yi sallah ba, to babu wani laifi da yaro zai yi wanda za a yi maduka, babu shakka. Saboda haka yasa Min samma yuqalu, ta nan ne sai ake cewa innal islamu wada'a min alqawaid. Allah ya nuna cewar shari'a ta sanya ƙa'ida game da dukan yara. Wancan dorina da annabi ya ce a rataya ba na duka ba ne, tunda annabi ya ce yaro sai ya shekara 10, kafin nan ma za a mar duka idan bai yi sallah ba. To ashe kaga kenan in yaro bai kai 10 ba, inna ibtida ad-darbi yakunu fi sinni al-ashira. Idan yaro bai kai shekara 10 ba, dukansa babu shakka laifi ne, ba daidai ba ne, saboda bai yi wayo ba. Yaron da bai yi wayo ba, in ka dake shi ka cuce shi. Yaro ƙarami yana iya zagin mahaifinsa, amma a wauta ne, a rashin hankali. Lokacin da ya hankali, idan an gaya masa ma sai ya karyata. To kaga kenan wanda ba shi da hankali sai ka dake shi, abin da ya aikata din ba laifi ba ne. Tunda har kaga annabi ya ce a dake shi in ya shekara 10, kaga ya nuna Allah ya ɗaga alƙalami, saboda haka ba a rubuta ma waɗannan yara laifi. Li'annahu taqsir fi umudiddin. Idan ko aka ce sallah ce za a doki yaro saboda bai yi ba idan ya shekara 10, wannan ya nuna cewar babu shakka sallah ita ce abu na farko wanda ya kamata mu yi la'akari da ita ta wajen gane tarbiyya, saboda ita sallah ita ce ake fara yi wa mutum hisabi a kanta awwalan ba'da al-aqida a ranar tashin kiyama. Amma qabla al-ashr, kafin yaro ya shekara 10 fa fala, kai ƙoƙari kaga cewar baka dukan yaro. Tsawatarwa shine ladabtarwan da ake masa. In ka dubi al'adabu shar'iyya na Ibn Muflih, almajiri Ibn Taymiyya, a mujallar nabi shafi na 61, ya kawo bayanin Ismail bin Sa'id Ashalanji. Ismail bin Sa'id Ashalanji cikin almajiran al'imamu Ahmad bin Hanbal, ya ce sa'altu Ahmada, na tambayi al'imamu Ahmad bin Hanbal, amma ya juzu fi darbil walad, me yake inganta game da dukan yaro? Kala sai ya ce alwaladu yudrabu alal adabi, babu shakka ana dukan yaro saboda ladabtarwa. Kala sai ya ce wasu altu Ahmada hal yudrabu sabiyu ala salati, shin za a daki yaro saboda bai yi sallah ba? Kala sai ce idza balaga 10, sai ya kai shekara 10. Hanbal shi ma almajirin al-Imam Ahmad ya ce inna Aba Abdullahi qala, al-Imam Ahmad ya ce al-yatimu yu'addab wa yudrabu darban khafifa. Maraya idan ya yi laifi za a masa horo kamar yadda bayani ya gabata yanda ya zo cikin hadisin manzon Allah. Haka nan al-Imam al-Athram shi ma yana cikin almajiran al-Imam Ahmad ya ce su'ila Abu Abdullah an darbil muallim sibyan, malami da yake dukan yara fa, faƙala sai ya ce ala qadari zunubihim, ya kamata ya zama gwargwadon laifin yaro, kuma wannan dukan kar a masa duka mai tsanani. Yutawaqqa bi jahdihi darba, ya tawaqqa bi jahdihi darba, yayi ta ƙoƙarin bai kai ga dukan ba, amma idan ya kai zai dukan to kar ya duka mai tsanani, duka wanda zai sa yaro ya zabura ya gane kuskurensa, kuma kar a yi shi ya tsananta. Wa in kana sagiran la ya'qil fala yadribuhu. Al-Imam Ahmad ya ce amma idan yaron ƙarami ne ba shi da hankali, kar ma ka dake shi. In ka dake shi to wannan babu shakka ka ci hakkinsa. Allah ya samu gane. Sai mu ci gaba har yanzu. Ya kawo babi na 586, galqil babi bil laili, a kulla ƙofa a cikin dare. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد، يحيى بن سعيد القطان عن محمد بن عجلان. Amma sai ya riƙa kawo Ibn Ajlan kawai saboda ya fi shahara da haka, amma asalin sunansa Muhammad ibn Ajlan. Qala haddathana al-Qa'qa' bin Hakim al-Kinani, ana ce masa al-Qa'qa' bin Hakim, tabi'i ne. Duk sahabban Annabi Muhammad babu wani mutum mai suna Alƙa'aƙa'u, amma daga cikin tabi'a ya samu. Shine almajirin Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda. Ya karɓo hadisin daga Jabir bin Abdullah al-Ansari qala qala Rasulullah, Jabir ya ce manzon Allah ya ce iyyakum was-samara, ku kiyaye hira ba'da hudu'il layli, bayan dare Ya nutsu, kamar a ce gari ya yi tsit. Lokacin da ka ji dare ya nutsu, gari ya yi shiru, to hira a daidai wannan lokaci saba ma sunnar Manzon Allah. Fa inna ahadakum, saboda ɗayanku, la yadri, bai sani ba, ma ya busu Allah min khalqihi, irin halittun Allah da yake sakowa. Allah yana warwatso wasu halittunsa a cikin dare. Wallahi akwai halittun Allah waɗanda ba su iya rayuwa da rana sai dare. Dare ne ranarsu. Haka Allah ya tsara halittunsa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Babu wanda ya san halittun Allah in banda Allah. Suna da yawa, kuma Allah ya ba su daɗin rayuwar a cikin dare kamar yadda ya ba mu daɗin rayuwa da rana. Da ranan ma ba za su iya fitowa ba, sai dare ya yi, lokacin ne suke da nishaɗi. Shine manzon Allah ya ce, to ai baka san yawan halittun Allah ba, baka san kuma irin daga cikinsu masu sharrin da Allah yake sakowa ba, kuma dare nasu ne. An baka rana, in dare ya yi ka kwanta ka yi bacci, sai zama kai ne kake gantale akan titi. To idan wani ya zo sai ya buge ka, musamman da in ka samu bakin aljani, in ji Hausawa. Manzon Allah ya ce galliqul abwaba, ku kukkulle ƙofofi. Kaga kenan ya kamata mutum ya kulle ƙofansa, kamar hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda muka karanta suna nuna, wasu suna nuna cewar daga bayan isha'i mutum ya kulle ƙofar gida, saboda haka babu mai shiga sai ya kwankwasa. Don za ka ga wani gidansa yana buɗe har 12n dare. To kaga wannan ya saba ma sunnar Manzon Allah. Annabi ya ce ku kulle ƙofofi. Idan ka kulle ƙofar gidan, aljani ba zai iya shiga ba. Saboda me? Saboda kayi bismillah, kuma saboda kayi zikirin yamma. Don haka kana da garkuwa. Amma in ka bar ƙofar a buɗe, to dama ƙofa ta mai son shiga gida ne, yana zuwa sai ya kutsa. Don haka ba dabara ba ne mutum ya bar gidansa a buɗe dare ya yi. Duk wanda yake son, ai ba laifi, ana iya bako a cikin dare, amma ya buga. In ya buga sai a zo sai a buɗe. Amma ya zama musulmi ya bar ƙofar gidansa a buɗe bayan isha'i, babu shakka wannan laifi ne. Gallikul abwaba wa aukul siqa'a. Manzon Allah ya ce kuma ku ɗaure masaka ruwa, duk abin da aka saka ruwa da madara shine salka, kamar jaka da aka sanya ruwa, to a ɗaure bakinta. Wa akfi'ul ina'a, manzon Allah ya ce kuma ku kifa kwanuka, a kife kwanuka kamar waɗanda suke empty kofi, idan dai babu wani abu a kai to a kife shi. Wa atfi'ul masabiha, kuma ku kashe fitilu. Hadisin isnadinsa yana da kyau, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1752. Akwai riwayar da ta zo ta Jabir, an Jabir bin Abdullah qala qala Rasulullah. Jabir ya ce annabi ya ce iyyakum wasamira ba'da hada'atir rijli. Wannan riwaya ta biyu kenan. Kaga a nan ya ce wasamira ba'da hudu'il layli, ku kiyaye hira a bayan dare yayi tsit. Na biyu fa, ku kiyaye hira a bayan kafa ya ɗauke, hada'atir rijili, kafafu sun ɗauke. Lokacin da zaka ji gari yayi shiru, babu ma mai tafiya, to daidai wannan lokaci magana hira a daina. Manzo Allah ya ce hiran ma ka bari. Fa inna ahadakum la yadri ma yabussu Allah ta'ala min khalqihi. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3454. Wannan riwayar kuma da muka karanta tana hadisin 1752. To wannan kar ka ɗauka akwai wani dalili da aka samu wanda annabi ya keɓe wani abu. Manzon Allah bai keɓe komai ba. Za ka yi mamakin mutumin da zai ce bari mu kwana muna wa'azi. A'a, kun dai kwana kuna saba wa manzon Allah. Ai abin da annabi bai faɗin magana ya warware. Ga abin da manzon Allah ya faɗa, idan gari ya yi tsit to hira ma ku daina. Wani kuma zai kwana ne yana karatun Alkur'ani kowa na ji, kaga shi ma dai bai bi sunnar Manzon Allah ba. Idan gari ya yi tsit to kai ma ka yi shiru, ka yi bacci. Kuma in ka dubi bayanin Ibn al-Usaimin a littafin Al-Liqa'u Shahari, yana juz'i na farko shafin 333, Ya ce hatta wa'azi ba gwaninta ba ne ka kwana kana wa'azi, wannan jahilci ne. Wa iza atala al-insanu sahir, sannan ai akwai illa idan mutum ya daɗe yana hira, me zai faru da shi? Fa innahu la yu'ti badanahu haddahu min an-naw. Jikinka yana buƙatar hutawa. Ka daɗe ana wa'azi an kai ƙarfe 2, wala yaqumu li salati subhi, ƙarshen ta sallar asuba ba za a yi da kai ba. Illa wa huwa kaslani ta'bani, idan ma an yi sallar asuba da kai to za ka yi shi da mutuwar jiki da kasala. Kasala kuwa wannan siffan sallar munafikai ce. Wa idza qamu ila salati qamu kusala summa yanamu fi awwali naharihi. Sannan kuma in dai ka kwana kana ibada to dole ko da safe ka yi bacci. Idan ko da safe za ka yi bacci, idan kai ma'aikaci ne ka yi laifi a wurin aiki. Idan ma'aikaci ne na albashi, wannan ranar haramun ne ka karɓi kuɗinsa. Su kaga abubuwa na laifi suna ta hauhawa saboda ka bar sunnar Manzon Allah guda ɗaya. Fa ayyu dinin haluhu laysa bi dini Muhammadin, duk wani addinin da halinsa bai dace da addinin Annabi Muhammad ba, wallahi bai samar da maslaha ga duniya sai dai fasadi. Saboda haka duk inda ka ga mutane na ƙoƙarin a kwana ana ibada, wallahi ba su da hujja a sunnar Manzon Allah, babu shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shari'ar da ta dace, shari'ar da ta dace da halitta na ɗan adam. Don haka babu wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani abin da manzon Allah ya taho da shi wanda za ka samu a gaba a ce ma likitoci ko masana sun ce wannan abin da ba a yi shi ba da ya fi. Babu. Za ka ga komai Annabi ya faɗa ya tafi akan tsari, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu ƙara babi ɗaya, babi na 587, babu ban misbiyan, a rungumi yara inda fauratil isha, a lokacin farkon duhu. Shine manzon Allah ke nufi da faura, faura ibtida'u. Idan aka ce al-isha yana nufin zalamati, farkon duhu. Idan an ce farkon duhu, kaga kenan isha, lokacin isha ne. Duk inda aka ce sallar isha ta yi, to ya kamata musulmi ya san ina ɗansa yake. Wannan yana daga cikin sakaci wanda jama'a da yawa suka yi a wannan zamani. Sai a kai ƙarfe 11 dare, uba bai san inda ɗansa yake ba. Kaga magana tarbiyya dai babu ita. Ya kamata ka san ina ɗanka yake. Suwaye ake kira asubiyan? Yara ƙanana wanda bai balaga ba, duk wani yaro ƙarami. Ka duba kalmar da Imam Bukhari ya kawo, banmu, a rungume shi. Runguma kuwa ba wai a san yaro yana gida ba ne, a tsare shi ne. حدثنا آرم شيني محمد بن فضل السدوسي قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا حبيب المعلم. Sunan shi Habibun al-Muallim, haka ya shahara, amma asalin sunan Habibu bin Abi Qariba Za'idatul Basri. An Ata bin Abi Rabahin, tabi'in tabi'i ne, almajirin Ata'u, shi kuma tabi'i ne. An Jabirin, ya karbo daga Jabir, sahabin manzon Allah. An Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce kuffu sibyanakum, ku tsare yaranku, hatta tazhaba fahmatu, har sai duhu. Idan aka ce fahma ana nufin farkon duhu. Wa huwa ashaddul layli sawadan. Wata hikimar Allah, malamai suna cewa a cikin dare wani lokaci ne ya fi tsananin duhu? Shine farkon daren. Kai za ka ɗauka gaba ne, a'a, farkon dare lokacin ya fi tsananin duhu, saboda lokacin taurari ba su fito ba, rana kuma ta ɓuya. To daidai wannan gaba shi ake ce ma fahma, hatta tazhaba fahma, har sai wannan tsananin duhun ya wuce. Daidai wannan tsananin duhu shi yake tafiya da halittun Allah, halittu masu rayuwa a cikin dare waɗanda Allah ke sakowa, yana sako su ne a farkon duhu ɗin nan. Shi sa manzon Allah ya ce idan farkon duhun ya wuce bayan sallar isha, zaka ga taurari sun fito, gari ya yi haske, wata ya ɗaga. To wannan babu laifi dan an sake yaro yana iya tafiya unguwa, yana tafiya makaranta, wannan ba laifi ba ne. Amma farkon duhun, manzon Allah ya ce a tsare yaro. Au fauratu, ya ce fauratul isha'i, Wato tsananin duhu shine faura. Idan aka ce fahma yana nufin farkon duhun, idan aka ce faura yana nufin tsananinsa. To sai annabi ya fassara dalilin da yasa ya ce a tsare yara a daidai tsananin duhu ɗin nan, sa'atan tahabbu shayatin, lokaci ne da shaidanu suke kadawa, in ji manzon Allah. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 40, kuma akwai riwayar da ta zo a Sahihu Muslim, Kitabul Ashriba, babul amri bi tagtiyatil ina'i, hadisin 2012. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.